Rahoto mafi ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan game da yaƙin Rasha da Ukraine shine sababbin shirye-shiryen Trump ɗaiɗai har guda 28 da kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, inda waɗannan shirye-shirye sun haɗa da Ukraine ta sallama ta bar wasu yankuna da Rasha ta mamaye a matsayin mallaki na Rasha, waɗanda sun haɗa da yankin Donbass da yankin Crimea. Abin tambaya anan shine, shin Ukraine za ta amince da wannan ƙuduri a matsayin yarjejeniyar tsagaita kawo ƙarshen wannan yaƙi? Haka zalika, daga cikin sharuɗin akwai ita kanta Rasha ta amince a yi amfani da kuɗaɗenta da ƙasashen Turai suka daskarar domin sake gina Ukraine, da ma sauran batutuwa waɗanda za mu je su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kusan ka ce mutane sun fara fidda ran cewa yaƙin Rasha da Ukraine zai zo ƙarshe, kasancewar yaƙi ne da ya kwashe sama da shekaru 3, ko mu ce kimanin kusan wato shekaru 4 ana yaƙin. Domin an fara yaƙin tun daga ranar 24 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Yanzu muna cikin shekara ta, ko mu ce muna cikin watan Nuwamba na wanda ya zo ƙarshe. Muna 20 yau ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Kaga in ka lissafa kenan, yaƙin Rasha da Ukraine ya kwashe kimanin watanni 45, wato shekaru 3 da watanni 9 cif cif. Kaga kenan yaƙin ya doshi shekara 4 kenan. A wannan yaƙi an tafka asarori waɗanda suka haɗa da asarar rayuka tsakanin ɓangarorin guda biyu, har da kashe manyan janar-janar na soji tsakanin jami'an sojojin Rasha da na Ukraine. Haka zalika hakan ya bayi ga lalata kayayyakin more rayuwa gami da ƙaƙaba takunkumi ga juna, wanda hakan ya jefa ƙasashen biyu a cikin matsalar tattalin arziki. Misali, hana wucewa da hatsi na Ukraine ta cikin tekun Bahar Maliya wanda Rasha ta yi, da kuma hare-haren da Ukraine ta kaiwa kan gadar Crimea, wanda hakan asara ce mai girma ga Rasha. An yi abubuwa da yawa a cikin waɗannan watannin, an kuma zauna domin yin sulhu a lokuta da dama, amma ba a kai ga ci ba. A 'yan kwanakin nan hare-hare sun tsananta tsakanin Rasha da Ukraine. Rasha ta kai wasu miyagun hare-hare a Ukraine, hare-haren da suka bayi ga asarar rayuka da lalata birane da dama na Ukraine. Kamar da Ukraine din bata ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa Rasha martani da kai mata hare-hare a sassanta na soji da kayayyakinta na more rayuwa. Sai dai lissafin yaƙin a 'yan kwanakin nan ya ƙare akan Ukraine saboda irin nasarori masu yawa da Rasha take samu akan Ukraine din. To a ƙarshe dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito da sababbin shirye-shirye kimanin guda 28 makamantan irin na Gaza, waɗanda waɗancan 21 ne ko da biyu, guda 22 ne domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza tsakanin Hamas da ainihin haramtacciyar ƙasar Isra'ila. To yanzu kuma Trump ɗin ya hoɓɓaso inda ya nufaci Ukraine, ya fito da wasu tsare-tsare guda 28 waɗanda ake sa rai in aka cimma matsaya akan waɗannan shirye-shirye za a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, Rasha da Ukraine, waɗanda kusan uwa ce da ‘yarta suka samu saɓani, inda Ukraine ɗin ta ɓangare take ƙoƙarin barin Rasha, take ƙoƙarin haɗewa da ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda wannan ne ya janyo aka samu wato har-hare yake wakana, ko da yake dama can an jima abin ana ta cece kuce. To ƙarshe dai Rasha ta kai Ukraine kan wata iyaka ta rauni da karya lagwanta. Wala Allah wannan yana cikin dalilan da suka sa a yanzu ɗin ƙasashen Turai ke ganin ya kamata a kawo ƙarshen yaƙin. Ko da yake shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dama shi tuntuni kafin ya ci mulki ya yi kamfen da kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, kuma bayan ya ci mulkin yana ta yin ƙoƙari ya ga ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Bari mu ji wasu daga cikin waɗannan shirye-shirye guda 28 waɗanda Donald Trump ya kawo domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Daga cikin waɗannan shirye-shirye akwai cewa Ukraine za ta amince ta sallama ta miƙa wuya cewa wasu yankunan ta da Rasha ta riga ta mamaye, waɗanda sun hada da gabashin Donbass da kuma yankin Crimea, shikenan sun koma ƙarƙashin ikon Rasha, sunansu Rasha daga yau, ba sunansu Ukraine ba. A ƙarƙashin yarjejeniyar an bayyana cewa Amurka da ƙasashen Turai za su amince, kuma da sauran ƙasashen duniya za su amince da waɗannan yankuna a matsayin yanki ne na Rasha, ba yanki ne na Ukraine ba. Ba shakka wannan wato nukuda ce muhimmiya wacce gabanin mu ci gaba ya kamata mu yi tsokaci a kanta. Kowa riga ya san cewa a yaƙi idan wani ya mamaye yankinka, ƙarshe aka ce an yi sulhu tsakaninka da shi, to fa yana daga cikin abin da zaka jajirce a kai shine da maka da yankinka. Wannan ne zai kawo kawai zaman lafiya tsakaninka da shi.
To idan ya ƙi yadda ya dawo da wannan yanki naka, ya ce daga cikin sharaɗin kawo ƙarshen yaƙin shine ka sallama wannan yankin nasa ne. Ba shakka ta wannan fuskar ya yi galaba a kanka. Irin abin da Isra'ila ta riƙa wa Falasɗina, ta riƙa mamayar yankin su, haka zalika ta yi wa Siriya, ta riƙa mamayar yankunan su. To shine abin da Rasha ta yi wa Ukraine a wannan karan. Trump da kansa ya bujiro da wato shiri na musamman daga cikin shirye-shirye 28 na Ukraine ta amince ta miƙa, wato ta sallama cewa waɗannan yankuna na Rasha ne, ba na Ukraine ba ne daga yanzu. To fa Zelensky bai yi suka akan wannan ba, domin duka shirye-shiryen ya musu kuɗin goro, ya tabbatar da cewa duk wata yarjejeniya za a kawo a shirye Ukraine take da ta karɓa, matuƙar za ta kawo zaman lafiya tare da mutunta 'yanci na Ukrainawa. To amma kuma manya-manyan jami'an gwamnatin Zelensky sun yi suka, inda suke ganin wannan rashin kan gado ne da hauka a ce wai su miƙa yankinsu zuwa ga Rasha, kuma hakan na nufin sun miƙa wuya ga maƙiyansu. Menene ma amfanin shiga yaƙin wanda ya kwashe kusan kimanin shekaru 4 ana fafatawa, idan har za su yadda su miƙa waɗannan yankuna a matsayin yankunansu? Kuma ba ma wannan ne babbar matsalar ba, bayan duka wannan fa akwai wasu buƙatun waɗanda ke ƙarƙashin shirye-shiryen waɗanda maslaha ne ga Rasha ba Ukraine ba. To da wannan ne wannan shirin ta wannan fuska ɗin ya samu suka daga ɓangaren wasu daga cikin jami'an Ukraine. To amma kuma wannan shine kusan jigo na waɗannan shirye-shirye, dole ne sai Ukraine ta amince da wannan, wato sauran za su tafi. Idan ba haka sauran ba za su gudana ba, domin kwa Rasha daga cikin sharɗin da ta saka shine babu yanda za a yi ta ɗaga waɗannan yankuna. Ko da yake Zelensky ya sha faɗa cewa idan ana son wato a tattauna, Ukraine, Rasha ta fara jinyewa daga yankunan da ta mamaye na Ukraine tukunna sai a tattauna, yayin da Rasha ke ganin in ta haka kamar haka yana nufin ta ji tsoro kenan, an yi galaba a kanta. Da haka babu makawa sai Ukraine ta amince da wannan domin kawo zaman lafiya. Daga cikin waɗannan shirye-shiryen shine hana Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Trump da kansa ya bujiro da wannan, an haramta wa Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ita kanta NATO ɗin an lazimta mata amincewa da hakan. Ba shakka wannan in aka haɗa da sallamawar Ukraine ga yankunan ta irin su Crimea su zama na Rasha, hakan na nufin wato an yi galaba a kansu. Shi yasa na ce muku buƙatar sallama yankin Donbass da yankin Crimea da wasu jami'an Ukraine suka yi suka, suna ganin ba wannan ce kaɗai matsalar ba, ai akwai wasu buƙatun waɗanda maslaha ne ga Rasha. To daga cikin su akwai hana Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda asalin rikicin shi da yunƙurinta na haɗewa da wannan ƙungiya. To kaga kenan yaƙin kwata-kwata bai zama riba, bai haifawa Ukraine ɗa mai ido ba, ba ta da wata maslaha. Shikenan akuya ta tafi, mai ake cewa, barbara ta dawo da ciki, ƙarshe an mai ake cewa an garin neman gira an rasa ido. Babu shakka wannan ƙuduri na hana Ukraine shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO yana nufin Ukraine ta dawo ƙasa warwar, kuma dole za ta ci gaba da zama ƙarƙashin ikon Rasha ko ba daɗe ko ba jima, ko da ku a ce wato tasirin ikon Rasha a kanta ya yi rauni ko ma ya kau ta dalilin wannan rikici. To amma kuma hakan na nufin Ukraine za ta zauna a matsayin ƙasa mai rauni ba tare da wani taimako na wata ƙungiyar tsaro wacce za ta hana Rasha yi mata barazana ba. Haka zalika daga cikin waɗannan wato buƙatu akwai wato ita kanta Rasha za a ba ta damar koma cikin ƙungiyar G8. Ƙungiyar G8 shahararriyar ƙungiya ce da aka san cewa ta haɗa mambobi 12 na ƙasashen duniya waɗanda suka fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, wanda da Rasha tana ciki aka kore ta ko ta ma janye, wanda kuma hakan ya taɓa ita kanta ƙungiyar, domin ɗaya daga cikin 12 daga cikin manyan ƙasashe sun fita. Hakan na nufin wato kuma wasu wata ba a samu damar shigo da wata ba, hakan yana nufin ƙungiyar ta ɗan sami tawaya, wanda ga komawar Rasha ne ake sare ma za a ɗage wa Rasha takunkumin da aka ƙaƙuba mata baki ɗaya. Wannan ma maslaha ne ga Rasha, ko da yake ta wata fuskar maslaha ne ga ƙasashen Turai, saboda ƙungiyar za ta ƙara ƙarfi, a tattalin arzikinsu zai ƙara ƙarfi ta fuskar haɗaka. Daga cikin waɗannan shirye-shirye wanda Donald Trump ya kawo shine wato dakatar da wannan yaƙi kwata-kwata tsakanin Rasha da Ukraine. Daga lokacin da Rasha ta amince da waɗannan shirye-shirye gaba ɗaya, ita ma Ukraine ta ce ta amince, daga lokacin za a fara zartar da dakatar da yaƙin, babu hari tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika daga cikin waɗannan shirye-shirye shine Rasha za ta daina kai hare-hare akan kowace ƙasa da ke maƙwabtaka daga cikin ƙasashen da suke wato na Turai, za ta kame daga kai irin waɗannan wato hare-hare ƙasashen da suke wato ƙawaye ne na ƙasashen Turai. Daga ciki akwai wannan buƙata ɗin.
Haka zalika, daga cikin waɗannan shirye-shirye shine akwai wato tattauna ta musamman da za a yi tsakanin Rasha da ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda Amurka ce za ta jagoranci hakan, domin a ga ya za a shawo kan matsalar ta yadda yaƙin ba zai sake dawowa ba dandandan. Haka zalika, daga cikin waɗannan shirye-shirye shine akwai amincewar Rasha da cewa ƙasashen Turai za su yi amfani da wato kuɗaɗenta, kadarorinta da aka daskar, waɗanda ya su ya kai kusan kadarori na dalar Amurka biliyan 200. Za a ware kimanin dalar Amurka biliyan 100 daga cikin wato waɗannan kadarori. Za a ware kima waɗannan kadarori, ma'ana kuɗaɗen waɗannan kadarorin za a ainihin yi amfani da su wajen sake gina Ukraine. Allah ya muku rahama, idan ba ku manta ba, a wasu daga cikin shirye-shiryenmu da suka gabata a cikin wannan yaƙin, mun ambaci yadda ƙasashen Turai suka ƙoba Rasha takunkumi, suka daskarar da dukiyoyinta, har ta kai ma wani lokaci sun yi ikirari, ƙasashen Turai suka yi zama na musamman inda suka cimma matsaya za su ware dalar Amurka kimanin wato dalar Amurka miliyan 52 ne za a ware, ko na'am, kimanin dalar Amurka miliyan 52 daga cikin wato waɗannan kuɗaɗe a bawa Ukraine daga cikin ribar kuɗaɗen, daga cikin ribar waɗannan kadarori na Rasha da aka daskarar, domin daskarar da su shine hana Rasha amfani da su waɗannan kadarori, amma su Turai suna iya amfani da su har riba ta fita, sai dai ribar ta Rasha ce, tana nan a matsayin ta Rasha. To sun so su bawa Ukraine wato kaso mai tsoka na waɗannan riba da aka samu, ina ji dalar Amurka miliyan 52 ne nake zato za a miƙa Ukraine su domin ta ƙara siyawa kanta makamai ta yaƙi da Rasha, inda Rasha ta yi gargaɗi akan hakan, bata amince da ainihin wannan yunkuri da ake shirin yi ba. To waɗannan kadarori na Rasha da ke Turai, zuwa yanzu an tara riba mai yawan gaske. To amma dai shirye-shiryen Trump yana so a yi amfani da uwar kuɗin, wanda mun ce kimar kadarorin ya kai dalar Amurka biliyan 200. Za a ware da kimanin dalar Amurka biliyan 100 domin sake gina Ukraine. Trump yana buƙatar Rasha ta amince da wannan. To sai dai daga ɓangaren Turawa na yamma an samu suka, ina nufin ƙasashe na Tarayyar Turai da sun haɗa da Faransa da Germany, sun ƙi yadda da wannan ƙuduri, ko mu ce sun yi suka, suna ganin hakan zai ba su tangarɗa. Me yasa suke kallon hakan a matsayin wato hakan zai ba su tangarɗa tare da cewa dukiyar ba tasu bace? Da farko dai a sani cewa waɗannan kadarori suna nan a cikin wani kamfani na sarrafa kuɗi da ke Belgium wanda ake kira da suna Euroclear. Ƙasashen Tarayyar Turai suke amfanuwa da wato wannan kadarori na Rasha da ke cikin wannan kamfani, domin yana janyo manyan ƙasashe suna zuba hannun jari a cikin wannan kamfani, sannan kuma suna samun kuɗaɗen shiga. Haka zalika, ta dalilin wato waɗannan kadarori na Rasha, suna da wata hujja mai ƙarfi ta yi wa Rasha matsin lamba wajen biyan wasu buƙatu ko ƙin yin wani abu ga Ukraine. To a irin wannan yanayi sai suke ganin idan aka ce za a amfani da waɗannan kuɗaɗe, za a tsokalo wata rigima. Rigima kuwa da za a tsokalo shine yiwuwar ƙasashe waɗanda suke kishin Rasha daga cikin ƙawayenta su janye saka hannun jari a cikin wannan kamfani. Haka zalika hakan zai iya bayuwa ga tsare nasu kadarorin su ma a cikin wasu ƙasashen, cewa an tsarewa Rasha kadara, kuma ƙarshe an shiga yaƙi, bayan an yi yaƙi, bayan Ukraine ita ta tsokano, a ce za a raba wato ƙimar wannan kadara gida biyu, a ɗauki rabi kimanin dalar Amurka biliyan 100 a ce za a sake gina Ukraine. Da haka su ma za su iya wa wato waɗannan ƙasashe na Tarayyar Turai ukuba ta hanyar riƙe nasu kadarorin a matsayin martani game da abin da suka yi wa Rasha. Uwa uba ma suna jin tsoron ita kanta Rasha wani mataki za ta iya ɗauka ko da kuwa an tirsasa mata amincewa da wannan buƙata. Suna ganin hakan zai iya bayuwa ga Rasha ta ɗauki mataki na shari'a a kotun duniya, wanda hakan zai ba su tangarɗa, zai haifar musu da matsaloli. A taƙaice dai ƙasashen Turai suna ganin wannan buƙatar ta amfani da kadarorin Rasha wajen sake gina Ukraine matsala ce babba ake so a tsokalo musu. Suna ganin cewa ba za a amfani da uwar kuɗin ba, sai dai a amfani da rarar ribar da aka samu daga cikin kuɗaɗen shiga, wato za a yi amfani da kuɗin ruwan da ake samu ta dalilin waɗannan kadarori da riba ma da sauransu, za a yi amfani da su kaɗai ne wajen da su kaɗai za a iya amfani wajen sake gina Ukraine, inda suke ganin hakan ma za a ke ɗaukar kimanin dalar Amurka biliyan 2 zuwa dalar Amurka biliyan 3 za a riƙa ɗauka a duk kusan wato kowace shekara domin sake gina Ukraine ɗin da ba wa Ukraine tallafin makamai domin ta mayar da tsaronta wanda wato Rasha ta lalata mata. Wannan shine abin da suka buƙata, Kuma wannan yana cikin wato abubuwan da suka janyo cece kuce sosai kamar yadda muka ambata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan batutuwa da muka ambata muku da ma wasunsu daga cikin shirye-shiryen na Donald Trump suna kan teburin shawara. Har zuwa yanzu ba a ce an amince da su ko ba a amince da su ba, amma dai suna kan teburin shawara, ana ci gaba da tattaunawa a kansu. Kuma ga dukkan alamu an samu amincewa daga ɓangarorin biyu, domin mun ji amsar Zelensky. Daga ɓangaren Rasha ita ma ana ganin bayananta sun yi nuni da amincewa da su waɗannan shirye-shirye. Har zuwa yanzu babu wata suka mai ƙarfi da ta fito daga ɓangarorin guda biyu, sai dai kawai daga waje da ake samun wasu na suka, ko dai daga ɓangaren Rasha wasu cikin jami'anta ba daga hakikanin gwamnatin ƙasar ba, ko daga ɓangaren Ukraine wasu daga cikin ƙasashen Turai da ke mara mata baya, kamar da kuke gani Faransa ta yi da ƙasar Germany. To duka dai idan an cimma wannan matsaya ƙarshe, menene abin da ka iya biyo baya? Sannan idan ba cimma matsaya ba, me abin da ka iya biyo baya? Abu ne a fili, idan aka cimma matsaya ƙarshe yaƙin zai dakata kuma aminci zai dawo. Shin hakan na nufin Rasha za ta samu daidaito da ƙasashen Turai, duba da kasancewar abin da ya haɗa faɗan ya kau? Amsa a nan shine sai dai a samu sassaucin saɓani da zaman doya da manja da sa'insa, amma adawa tana nan da kokowa da gwagwarmaya tsakanin Amurka da Rasha akan wato wanzar da mulki da wanzar da tsari. Ina nufin kowace tana so ta wanzu a matsayin ita ce sufafawa. Amurka ba za ta gushe ba tana danne Rasha, kamar yadda za ta ci gaba da danne ƙawayenta irin su China, wanda hakan ba zai sa su samu daidaito da Amurka 100% ba. Haka zalika abin da ya shafi wanzar da tsari na mulki a duniya, inda Rasha za ta yi yunƙurwa wajen ganin ta baza tsarin mulkin gurguzu, kamar da ita kuma Amurka da ƙawayenta za su yi ta ƙoƙari wajen tabbatar da tsarin jari hujja, wanda da shi ne suke tatse tattalin arzikin ƙasashen duniya. To amma idan ba a cimma daidaito ba, wannan shine wato akasin abin da wato ake fata. Idan har ba a cimma daidaito ba, an samu an cimma matsaya ba, aka samu wani ɓangare bai amince ba, to fa yaƙin zai dawo kuma zai iya kazanta sama da baya. Duba da yadda Rasha ta ɗauki zafi a wannan yanayin da kuma yadda yaƙin dama dai lokacin sanyi yakan zo da abubuwa na ban mamaki. Da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sa su samu daidaito, domin shi da yaƙi ba alkhairi ba ne. Kuma dai mun riga mun san cewa yaƙin Rasha da Ukraine ya taɓa ƙasashenmu na Afirka. Tsadar kayayyaki da kake fama da su, su masara, su hatsi a yankunan ka, dukkan dangin hatsi yana da alaka da yaƙuƙuwar Rasha da Ukraine. Duba da kasancewar da Rasha da Ukraine din ko mace su ne ƙasashe mafi girma ma a duniya da suke samar da hatsi. Sakamakon wannan yaƙin sun datsewa kansu wato hanyoyin shigar da hatsin zuwa ga ƙasashen duniya. Wannan ya ba da matsala. Misali, mafi yawan hatsin da ke shigo muku Afirka yana shigo mana ne mafi yawa fa banda wanda muke nomawa daga misali Ukraine. Rasha kuma ta datse hanyar Bahar Maliya ta hana wucewa, yayin da yankunan da kadarorin Rasha za su iya bi, ita ma Ukraine din ta katse ta da ne za su fita su je ƙasashen duniya. Wannan ya taimaka wajen tsadar fulawa, kasancewa ƙasashen biyu da Rasha da Ukraine suna cikin ƙasashe mafi girma wajen noma alkama, musamman Ukraine, wanda ya janyo matsananciyar tsadar alkama, tsadar masara da sauran danguna na hatsi. Da haka yaƙin ya taɓa tattalin arzikin duniya ta wannan fuskar, kamar yadda kuma ya taɓa tsaron duniya ta yadda wasu ƙasashen da ke maƙwabtaka da su suka faɗa cikin matsalar tsaro. Sannan yana iya taɓa tsaron duniya baki ɗaya ma, ba iya ƙasashen da ke maƙwabtaka ba, ta yadda makamai za su riƙa fita suna kaiwa zuwa ga wasu yankunan, kamar yadda muka zargi, muka gabatar muku da zargin da aka yi na cewa Ukraine takan siyar da makaman da ƙasashen Turai suke bata ga wasu ƙungiyoyi. Misali, an samu makamansu a hannun Hamas, to akwai yiwuwar za su iya faɗa hannun misali 'yan tawayen Sudan, za su iya samu. Haka zalika suna iya faɗawa hannun koma wani irin ƙungiyoyi na ta'addanci da tawaye, har 'yan fulanin jeji da kake fama da su za su iya faɗa, matuƙar cewa wasu jami'ai manufarsu shine siyasantar da tsaro a Ukraine, a ba su tallafi su sayar da shi ƙasashen duniya. Zai iya faɗa hannun kowa. Da haka da'iman yaƙi baya zama alkhairi, babu abin da yake haifarwa sama da cire tsaro na duniya da kuma baza makamai su yaɗu a duniya, hakan ya ci gaba da ainihin zama fitina da tashin tashina a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo daidaito, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, ya kawo mana ƙarshen yaƙin Gaza, ya kawo mana ƙarshen yaƙin Sudan, ya kawo mana ƙarshen fitintunin Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da suke ta fama da 'yan ta'adda da sauran sassa na duniya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.